Dubarudu.
Ya dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Ka ci abin ba a Kano ya faru ba.
Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne, ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah dija!
Kai da Allah bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sannan na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Dubu guda ta haka. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wanda.
Ina raguwar take?
Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi.
Adamu?
Ka san shi ne?
Abokina ne ai. Yaya ne. Zo ka yi.
Wallahi tallahi mu rufa ma juna asiri.
Sannu da zuwa Alhaji.
Wanka Abu.
Abubakar.
Madu, zo nan. Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san anjima zan fita da ita.
An gama Hajjaji, uku kenan ai.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi. From Tanya Investments Nigeria Limited.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni 'yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki ne ai.
Salma, me a fuskanki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne?
Waya na fa 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
Me sunanka?
Sunana Tukur, amma na fi son a kira da Tike saboda an takaita wahala. Tike. Saboda takaitawa.
Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko?
Allah ya baka ita ai Hajiya wa
Ba na son surutu, ki tafi dan Allah.
Kalan Dangi.
Love you.
Uwa ki ƙarya.
Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement.
Kin kwanta min a rai.
Dalla min shiru, ka ban hanya na wuce, ka kuma koma ka mayar wa Hajiya da motanta.
Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba.
Ni kare a talauci matar mai gadi.
Arniya ta shigo hannu.
Kura ce ta ci kura kaka.
Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi.
Lokaci ya zo. Yaya?
Ni ne yaya?
Kalan Dangi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay Fauziyya D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the Silent Achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi.
Kai kuma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya.
Ni sunana Tukur Kolo, tantagaryar almajiri.
Ba ni nan.
Naki a me ke mai aikin gidansu?
Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki.
Allah ya tsakanin mu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun ga kun kare.
Kalan Dangi.
Zai ki sani sanki ya shiga zuciyata, kuma ina roƙon Allah in na tashi mutuwa san ke kashe ni, akan kabari na a rubuta Z baby.
Kwaɓe ni za ka yi? Barin maka ihun kwarto, duniya ta haɗu a kanmu, kowa ya ji abin da ba a sani ba a ji. Jama'a, jama'a, ku kawo min ɗauki.
Ai kai wallahi wannan gaba ɗaya ni ne ma da san billahi lazi.
Malam, kai fa ba yaro ba ne, bai kamata duk inda ka ganni ka ranka bi na ba kana cewa kana so.
Haba zai baby, soyayya ina ruwanta da yaro ko kuma tsoho? Ita kowa in ta ga dama afka masa take.
Da afko maka ina? Tsohon na jadu? Soyayya Romeo ya ci kanci.
Baby, akwai abin al'ajabi, akwai abin tausayi, akwai kuma barkwanci. Suleiman Osho ya nutsa ga soyayyar yar mitsitsiyar yar C Baby. Da hakan ne kamfanin Royal Film Production suka yi duba na tsanaki C Baby.
Munafiki.
Wallahi soyayya ce.
Uban waye baki dama ki je ki ɗiban min kaya? Kai, uban waye shigo da kai nan gidan?
Kuma gwanda da ka zo a wannan zubin. Dan da a mace ka zo, wallahi ba za mu bai da ko kuɗin ƙauri ba.
Bai ma yi kama da ni.
Ko na icen wanka ba za mu bayar ba.
Bai kama da ni ba.
Ka gan shi ƙirji kamar allon sha. Da baya kamar an ɗaga ɗan akuya a tsaye.
Amma wallahi in na ki shiga a gidan aure, tsaf zan wuce a tasha.
C Baby sunan shirin kenan, shiryawa Ahmad na Gudu, ɗaukan nauyi Rabiu Haruna Arrahu, mataimakin mai bada umarni Nura Mustapha Waye, a cikin shirin C Baby.
Z baby, sannan ya kama zuciyata, asiri ce mun ta sace mun zuciyata raka da ne.
Yanzu kai wanda renin wayo obai obai da kai har da kalmar da kake ta sace ma kana ƙara magana. Sai na daɗe kila maka
C Baby sabon shiri mai kyan gaske.
Ku tashi ku sake sabuwar alwala. Don wannan ba tsohon kirki ba ne. Tsohon itori mai gwadar ya fi mata.
Labari, tsarawa gami da bada umarni haziki matashin daraktan nan Aminu Alrahus, cikin shirin C Baby. C Baby na nan fitowa.
Wallahi bukar da ni kake zancen sai na nuna maka ni nake gaba da kai ba kai ba. Eh, ‘'ya'yana ma yaushe yaushe na iya ci da su, ballantana ci da ‘'ya'yan wayansu.
Duk wata ba za a yi wata ba sai yaya Abdullahi ya je ya karɓo daga police station.
Ka azzalumi ne, ba wanda bai san ka a garin nan ba.
Ai taimako kai da ya hana ka ci dukiyar maraya. Ba fita da kowa sai ku.
Kun fi kusa tunda ko shawara zai yi ai da kai yake yi.
Ki kiyaye kanki da ni wallahi. Na faffasa miki baki a cikin gidan nan.
Wallahi ƙarya kake, baka isa ba wallahi.
Za ku ga rashin hankalin da zan
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baki, ita ce kuwa?
To ai sai kuma ta fara.
To kanki zai koma sharri.
Dan Allah ku ya wuri ba laifi na bane.
In kika sake kika shigo gidan nan sai na taushi na fasa miki.
Nabila, ni kika fito daga cikin gidan nan sai na naushe ki kin suma.
Na
Ai tashi gidan nan duka.
It's 2017, yet another year of Kwashewa, and the king of Kwashewa, Abdul Ahmad Mai Kwashewa, through the Palace of Kwashewa, Abnur Entertainment presents Abana.
Ni ma babana ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Ya aka kika san cewa na zo?
Da aiko bacci nake, inda na ji motsin ka sai na farka.
Allah sarki Nabila.
Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana. He He's her only father. She's his only daughter, and her only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka?
Ka bar ƙofar gidan nan.
Abana.
Abana zana aura jigona ginshiki na.
Ba na so ki hawaye ke ƴata ce ta kaina.
Ki nazari ki tunani ba aure da ke da abba.
Na kuka kin ji ƴata a guri na kina da gata. Kin wuce ƴaƴan sarauta maganar so ajiye ta.
Aure na ki da abba ba shi ki bar hawaye. Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye.
Kan abba na ne a soyayya ƙofa na rufe abana. Na ja tunga ba gujewa daga fata na kafe abana. Sai mun aure ruwan idanuna sannan zai kafe abana.
Abana.
Babu da ɗa ko ɗa ka ƙaurace mata.
Dan Allah da Annabi Abba.
Nabila ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino movie. Assistant Director Aminu S. Bono. Story and screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mekwashewa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Ba zan aure ta ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Ba zan aure ta ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Ba zan aure ta ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kamin izini in tafi jan nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abana.
Ala shi ɗan nan ba ta gidan ne.
Iya wace ce sheɗaniya?
A'a. Wannan akuya wadda ta ce mana ɓanna. Ba ki gane ta ba? Akuyan nan wadda ta ce mana ɓannan nan jiya. Indo, ba ki gaya mata ba ne?
Ya sun na ɗauka da ni kike yi alƙur'an da yanzu sai in ɗaga salula ta in kira yayana duk da cewa je nemo min kaza ta bai dawo.
Ne ɗin banza ban isa ba. Wallahi ba ruwa na ba da ke nake. Ba da ke.
Ga zakaran nan. Na kawo miki.
Iya kin ganta?
Idan zan gani ɗiyan nan.
Kasa. Iya, kazar Tani ce da ta ɓata tun safe shine dubaru da ya nemo ta.
Wallahi kun ɗauki alhaki na. Na yi zaton tashin duniya ne ake wallahi.
Gyara, gyara, haka ake, gyara. Haka ake.
Yaya, ya muke jin hayaniya a waje?
Ni ma haka da ke.
Ya suwa suka zo dukanka kuma?
Hai ya ba kan mata. Ni duka na garin ai sai ya shirya. Ina zuwa.
Allah na gode maka. Allah ya sa Allah kaɗa min hegen duka.
Indo, mijinki ba ne.
A'a, na rana da mijina. Ya fi son ƙanwaye da ni.
Haka ake. Wato Allah ba zai nasara. Dora maka ya saka ya bar gari. Kawai. Bari. Gashi ya fito ranka.
Allah ya taimake ka kaga kazan nan. Ga kazan nan.
Allah ku saurara.
Saboda wannan kazar dama ya keta min haƙƙi har cikin ɗaki.
Bai wallan.
Ni Allah ya baka yarda ni saboda kazar gashi ya bi ta ya je tumbuke mun gero na. Gaba ɗaya yayi baje baje ne.
Gyara. Gyara.
Fa na kasa ya fata fata ne. Allah ya taimake ka, wannan yaron akan zakaran nan saboda rashin mutunci. Ita yi fatali da ni ina kan keken nan na ɗauko kwai na yi wanda girgiran na tafanna waƙa mai daɗi. Wallahi da ya tafiyar ruwa da ni na ɗauka hari aka kawo. Sai daga baya na farfado na ga shi ne ake. Akan wannan mare ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wallahi ban yafe ba.
To jama'a ku saurara. Yanzu kai in suka kiɗa haƙura ya kake so su yi?
Duk wanda ba zai iya.
Eh. Shi a haka ce, haka ce. Alhamdulillah jama'a kun yafe. Waye zai masa da su?
Gani, gani.
To kowa Zo ka.
Wallahi gani. Kuma ya san ni sanin.
In ban kulle muke ciki ba shege, in ban kulle muke ciki ba shege nake.
Amma da riƙe mun nan, riƙe mun keken nan.
A'a ni.
Rike mun. Wallahi kashi ɗaya ne da ni. Rai na ba ba Allah rabin kashi yake koma.
Da kyau.
Gyara sosai.
Je ka, je ka, gyara ma. Gyara ma.
Ga keken ka fa.
Na DJ.
Na DJ. Kaga.
Dan gidan DJ. Duka. Duka. Duka.
Abu a hankali fa.
Karama ku?
Karama?
Karama ku?
Gashi je ka.
Kara mu, kara mu. Je ka, je ka.
Lafiya Ya dai?
Je ka.
Sannu ba.
Je ka. Sai wa kuma? Bismillah, bismillah.
Jama'a salamu alaikum. Anya ba matsala kuwa?
Babu ruwanka. Yanda yake to sai su tafi.
To.
Alquran. Ku narke shi yawwa. Yawwa, da kyau. Bai wada. Ko kara kike so ko kuma barandami wanda zaki yaba?
Ni ina ba da shawara ran kai da
To ya shiru.
Dakata bai wa Allah.
Bari in karya makashin baya.
Ala ba kai rai.
Alabashi ni sai Na me?
Ina da magana. Ranka daɗe, a fa yafe harkan nan zai fi.
Ban gane a yafe ba.
A yafe kar ka.
Cuce mu yafe mata. Mahaukaci ne kai. In ba tube ka Allah ya maka. Wallahi san tube.
Ana baka nasara.
Tuba yake.
Ana baka nasara.
Mahaukaci ne kai.
Tuba nake.
Ana baka nasara.
Tuba yake.
Manya Manya ba sa ramuwa.
Fito lafiya.
A hakura.
Bai wa Allah bari mu gama zan kai ki bakin can ƙofa gidana a samu ki barandami ke abin duka mu sosai.
Sun kuya, sun kuya.
Karya ka zan wallahi.
Duka. Ranka daɗe. An samu matsala kenan. Ranka daɗe tare.
Yanzu saboda Allah, saboda Adam, haka za mu zuba ido mu ƙyale wannan dan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan, ya karya wannan gobe ya juyo wannan ciwo, muna shiru muna yan garin nan kuma mu zuba ido mu ƙyale shi. To bari mu ga ma gaskiya, ba zai yiwu ba. Duk ƙarfin sa ka duba saboda ƙarfin yaron nan duka ɗaya fa ne mar dundu ɗaya ne mar na da hannu kai kaɗai wajen shida ne a hannuna.
To, Allah ya baka nasara. Ni dai shawarar da zan iya bayarwa ita ce, yaron nan mu lallaɓa shi a ci gaba da addu'a.
Sai ka ci mai haƙuri. To in ya gagare ku, ni na san maganinsa, zan haɗa shi da boka ɗan tsuntsu ta take mun shi.
To ni dai abin da nake so ka fahimta ranka daɗe shine, uban yaron nan kafin ya yi gobara, kar ka manta a garin nan da ya fitini mutane aka kore shi, me ya faru da mu? Ruwan sama kasa samun shi muka yi, sai da muka lallaba muka bi shi har inda yake gadi, muka je muka ba shi haƙuri ya dawo. A daren kwana aka yi ana ruwa, kwana aka yi. Wannan abin nake jin tsoro. Yanzu wannan yaro kana kama shi ka naɗe shi ka tura shi yari, to fa matsalar da zai jawo mana sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ina yaron
Ina daɗa tabbatar ma da cewar lokacin da aka kama shi ɗin nan aka tsare shi, gari barkiya aka yi kawai da annobar atishawa, sai da aka sako shi sannan aka samu mafita.
Ina yaron malam.
Allah ya baka nasara.
Yaron malam, bayanin ka haka yake. Na ga alama idan ban bi ta bakin ka ba, ƙarshen tare zai ɓaci. Ƙarshen ta bakin nan naka shi zai je jiyo shi zai sake wani abu. Abu sai ka ce ka gaji mayu.
Ranka daɗe, mayu kuma? To ai in mayu ne ranka daɗe, ai muna haɗe. Kar fa ka manta da ka.
Na ka mutu. Ha?
Idan ban je na gayyato duwaru dubu shege nake ita take mun kai.
Tuba nake yi. Ni dai ba zan daina cewa a yi haƙuri ba.
Kin ga yadda kika yi kyau? Kin yi ƙiba? Kin zama wata ganɗanɗan. Ni dai burina Allah ya kai mu ran da zaki tafi ki aure. Kowa ya huta.
Talla! Ƙarya kike yi, so kike yi in yi aure in bar miki gidan nan, to ba zan bari ba. Ko na yi aure nan gidan yayana zai bani ɗaki da ni da mijina mu zauna mu dinga kallon shi.
Ba ki da hankali. An ga miki an yi aure ana dawowa ne?
Da kanki tsaye kanwata. Ɗaki zaki zaɓa wanda kike so a cikin gidan nan da ke da mijinki in cika muku shi da kaya. Ku abin da ranku yake so. Akan me za ta je wani guri ga gidan yayanta? Ai dole kusa da ni za ta zauna in ta kallon kanwata. Eh. Ke Indo? Laye ki lau?
Yaya.
Ya haƙuri. Kin ji? Bata.
Dan Allah, dan Annabi. Abin da nake roƙo gare ka Dubaru, ka daina bugun mutane saboda ƙanwarka. Idan kana bugun shin wane ne wanda zai auri ƙanwata ka? Eh? Wane ne zai aure ta?
To haka kawai kullum sai su zo da sunan soyayya su riƙa bata mata rai? Wallahi duk wanda ya bata wa tani rai jikinsa sai ya gaya mai a cikin garin nan. Ga kawai.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So.
‘Yan mata ji mana.
Kai, ba kwancin cikan mai gari fa ya wuta fa. In bai bi sannu ba fa yau sai ya sha ɗori. Jibi ya tunkari ta ni kai tsaye kanwar Dubarudu.
Ne?
Ke.
Allah sarki, ai bai san kowa ce ba shi yasa.
‘Yan mata, ina ta magana kina daddanna waya, ko ban miki bane?
Yaya! Ina wurin gidan Ila mai tuwo.
‘Yan mata, magana nake miki fa kina daddanna waya, ko ban miki bane?
Ka san ko ni wace ce a garin nan?
Ban sani ba, amma ina fatan wannan sanin da na yi miki na yau ya zanto mai kyau da daɗi a gare ni. Me sunanki?
Au. Ai ni ce ta ni, kanwar Dubarudu.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu? Eh?
Ɗan samari, me kake nema?
Wallahi ba komai nake nema ba, kawai dai ina son ta ne shi yasa.
Kanwata kake so? Kanwata. Tani, cewa fa yana son ki. Ki ta kan da ke shi?
Aya ni ma ina son.
Au, ke ma kina son shi? Tana son ka. Tana son ka ita ma.
Na gode.
Yawa.
Ca. Wannan bakon da wace nasara ya zo ne?
Shine ai, domin da bai dake shi ba kaga.
Wallahi yaran nan ina jin daɗi yadda kuka riƙe ni kamar ni ce na iyayenku. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya taimaka muku kuma kun ji?
Amin. Amin.
Wallahi na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ya. Kin ga ko saurayi na?
Na zan gashi da wani ido.
Ya haɗu, ya yana da kyau sosai. Ki san irin kayan da yake sakawa? Irin wannan wanda muke kallo a majigi, irin wanda samarin nan suke sakawa.
Mene ne majigin? Ina na sani da wani idan.
Iya yaro ne mai hankali. Na tabbata yaron nan idan ya auri kanwata ta ni zai riƙe min ita da amana.
Alhamdulillah, Allah ya sa alheri. Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin.
Ina Duba Dudu?
Ga na ranka da
Wani zance nake ji. Wai gaskiya ne jika na Abubakar yana zuwa Gidan ku zance gurin ta ne?
Eh, gaskiya ne.
Kasar ban da shi.
A kin ga, ki kwantar da hankali.
Laɗa me kuke ne?
A cewa ta yi bata gaishe ka ba shine nace ai ya kamata ta gaida kai. Ki gaishe shi ma. Kin ga, a zaune, a zaune. Ce sannu.
Sannu.
An gaishe ki, yarinya.
Kai Abubakar.
Ranka daɗe.
Gaskiya ne kana zuwa gurin?
Ina zuwa, ranka daɗe, saboda tun da na zo garin nan wallahi ban ga macen da ta kwanta min rai kamar ta ne ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wato kana ina?
Allah ya baka nasara.
Abin da ibani daɗi. Uban shi wannan yaro Abubakar, lokacin yana makaranta har ya gama makaranta sai ya fara aiki a birni. A can ya auri 'yar birni, bai auri 'yar ƙauye ba. Na yi duk yadda zan yi a ce ya dawo gida ya auri 'yar ƙauye, 'yar uwarsa, amma bai haka ba. Yau sai ga shi jika na Abubakar ɗan kiwon nan yaro nawa zai wanke min zuciyata, ya faranta min zuciyata. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka yaro. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da muke hangowar.
Godiya suke yalla. An abinta dai kenan.
Godiya suke yalla bai.
Auren nan. Auren nan.
Allah gyara, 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 Gyara.
Gyara.
Allah ya mun aminta billahi alazim wallahi.
Gyara ne.
Ka daina haɗarai, ba ka yin kyau. Kaɗan da.
Ya ba zan haɗa rai ba. Bayan kin gaya mun cewa ke da yayanki ko ba za ku tafi birni. Kuma ina jin a jikina cewa rasa ki zan yi kika tafi.
Lallai baka sanni ba. Ni fa ban taɓa yin fa saurayi ba fa. Ban taɓa yin saurayi ba. Kawai nan gori ake min ana cewa ba ni da miji, ina cewa miji na zai zo, sannan kuma ka zo kana faɗan irin wannan magana. Sannan
A ba karki kuka. Ni ya kamata in yi kuka. Ki san fa a garin nan saboda ke nake wannan zama. Kuma idan zaki tafi aikin ga dole in damu ko?
Wallahi Allah in naje ba zan yi saurayi ba, wallahi da gaske. Ni fa yaya ne yace zan raka shi zai amso ajiyarsa da zai yi min aure.
To shi kenan, naji kisa na ji daɗi, amma ki ma alƙawari.
Billahi allazi la ilaha illa huwa na ran.
Ke a'a. Me haka? Ba irin wannan rantsuwar zaki mun ba.
To akwai wata rantsuwa ce bayan wannan?
Akwai mana. Ki san me zaki ce? Cewa zaki "I promise you."
Ya ni ban iya wannan ba. Wannan daga ji ma ba ma gaskiya a ciki.
Tani kenan, shi yasa nake son ki saboda irin wannan abubuwan.
Allah kana so na?
Na son ki tani. A'a, sai yau. Allah sarki. Ki natsu.
Fito, eh, fito. Wallahi kai mun daidai.
Dole ne ya zama wajibi mai maka rakiya, ba za mu maka ba. Ta mana kiɗa mana duba.
Eh. Eh.
Yawwa, bismillah.
Gafaran kuɗi.
Yawwa, kun ga guri. An ga wuri ko? To gashi komai yayi, shi yasa na kawo ku nan saboda kun ga ku daga ganin ku daga gidan babban manyan mutane kuka taho. Yawwa, kuma yanda aka riko ku ɗin nan babban harka kuka taho. Maimakon ku je otal inda ido nan garin fa sai ɗan garin nan. Zan raka ku, zan yi duk rubuce-rubucen da ya kamata na yi, kwashi kuɗin ku salin alin fansho da giratutun ku yana a jakakku, ku koma gida lafiya. Yawwa.
Amma yaya, ya za a yi a ce wannan gidan shi kuma haka yake, ba irin wanda nake gani ba ne a cikin majiki. An kace mu idan na zo birni zan ga su kushin da komai da komai, ko TV ba babu a cikin gidan.
Manga. Kawo da wata ce wannan? Ya haƙuri Oga Dubarudu. Ya haƙuri ta ni. Duk abin da kike so za a kawo miki, lissafa me da me kike so yanzu a kawo miki su.
Ya ni irin kuyin ɗin nan da muke gani a majiki da komai da komai.
Kuhin ɗaya, TV biyu,
kai komai ma da kayan alatu da ake sawa a maji.
an gama An gama Oga Dubarudu, an gama. Ba komai. Ai an gama. Ai nan din shi duk ni fa nan fa da matsala fa. Yawwa.
Guri yayi karkaci komai dubaru da ka san ni da yake al'ajabi ne hana ni magana. Kaga wannan dan kadafin wannan ba za ka yi aski ka tsaya kasan wannan ba.
Kwantar da hankalinka.
Da ya faɗo sai a zuwa da ma jaje.
Bugun fata bai da kyau.
Wannan gaskiya ne.
Akwai na'urar sanyaya guri za a kata.
Allah ya ba ka ji magana.
Kawo jakar. A'a, zan shigar da ita ɗaki ne.
Ya.
Kawo. Ai gwara komai ita tabbata shiga.
Ke ma bayan.
Saki. Yawwa.
Mutuwar yawa kaka ce.
Sare kuɗi na kawai. Na sai abinci, na ɗauko hayar kaya, na yi komai. Abin da ya tsira da shi. A neman asara kuɗi na. Jini ya zan yi. Zan yi asara hakurin. Kai. Wallahi ba zan asara kuɗi na a banza ba. Wallahi ba zan asara kuɗi na a banza ba wallahi. Dubarudu idan ba kai sauri ba fa kuɗin nan za su ƙare fa, gwara ka hanzarta. Haba. Allah man. Yawwa.
A? Dubaru?
Gwara mu hanzarta.
Yaya?
Wannan wani irin kaya ne kuma haka?
Wannan?
Eh?
Ai wa'annan kayan da kake gani gadar su ne.
Eh.
Duk lokacin da babanmu zai shigo birni wannan rigar ita yake sakawa, wannan da ita yake inda a cikin birni.
Ita wannan kenan.
Eh, yawwa kanwata.
Ka ga yadda kai kyau? Wallahi irin baturen nan da muke kallo a maji.
Na ma jiki ko? Yawwa gidan kallo.
A'a, a'a, ai kya bari na yabi mijina.
Wannan gaskiya ne.
Dala jibe ki, ai ni ya fara sani kafin ke.
Haka ne, kina da gaskiya.
Gaya mata.
Kanwata na fara sani ke kafin ke. Ba a lokacin aurata wani aure ki ba, ta ce ba ta so aure ki ba zan aure ki ba.
To mu me za mu ci?
Akwai gurin dafa abinci da kayan abinci da komai an tanada. Kawai sai dai ku dafa.
Hey, yau zan yi girki a gidan nan. Zan dafa mana abinci mai daɗi.
Gaskiya eh, da mata iya girki mai daɗi.
Allah.
Abincin da akwai ɗan garan daɗi, ai mun taɓa ci da kai ka manta.
Na san wannan gaskiya.
Yawwa, har yaron malam ya zo ka ce a bashi na ce ba za a bashi ba.
Na san
Wannan irin wannan girkin za ta yi.
kirki wannan.
Eh, eh.
Shi wannan mai daɗi komai yana nan.
To mu je. Eh, mu je.
Ya tafi na.
Yawwa.
Yau, Allah ku dora na gaban motar nan sha kallo.
Allah.
Allah ku
Hai,
Yaya, ya kaji girki na?
a girkin ke da daɗi. Ai ni a duniyar nan ba na ga akwai matar da ta kai ki iya girki ɗan wata ta
Wannan gaskiya ne.
Ya baka gaya min yadda kuka yi ba.
Au, daɗin girki.
Shi yasa na manta da muka je Ahmadu ya gama mana komai, kuɗin mu ya kusa fitowa. Ji ya cike mana komai. Ka goma da ina baka? Ina baka? Eh?
Wannan daɗin abincin ba zai yi ka tuku lokaci guda ba. An zo in tuku in adana.
Kin ji ba? Ke kuma ba?
Na zan je adana.
Ɓoye abincin nan. Akwai wani da yawa da na aje muku wanda za ku dace daga yanzu har safe da kai da Alfa.
Allah. To kai da Alfa. Alfa, lafiya?
Ya Alfa.
Daɗi.
Allah sarki. Ya haƙuri, ai girkin ta ni kenan.
Wallahi daɗi.
Ɗauki yaran, yaran. Tabɗija, lalle kuna shan baƙa wahala. Ko haka kuke abinci a garin ku? Eh?
Ba haka ba ne, kawai ita ce bata iya ba. Ka san Dubarudu yana bala'in son ƙanwar shi. Duk abin da ta ce yayi kawai shi yake yi.
Ikon Allah. Kai.
To, don Allah ko za ka taimake ni?
Taimake ki? Taimake ki me?
Na ga Dubarudu yana jin magana ka, wataƙila idan ka ce ya so ni fiye da ƙanwar shi zai so ni.
Kai, rufa mun asiri ne nake so kuɗi na su dawo. Na ruwana da ku.
Kuɗi kuma? Kana bin ni kuɗi ne?
A'a, ba ka nake nufi ba, ni da nake so a rabu lafiya. Kin san an ce baƙonka annabinka. Yaushe zan abin nan?
Gaskiya na gaji wallahi, Allah na gaji.
A'a, ki haƙuri mana. Ki haƙuri, menene a ciki? Lamarin zaman tare. Hankali za a gane. Ki haƙuri. Ji gaskiya suna kiran ki, je ki.
Ba zan je ba.
Je ki mana. Wayo kuɗi na. Ina. Ina.
Shikenan, wahala mu ta ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Gobe za mu koma gida.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi ni ma dama na ƙosa in je in ga abun maka.
Kar ki damu, gobe za ki gani.
Ya tafi kawo kuɗin adana maka mana.
A'a, ai mataki zan yi da wannan kuɗin. Eh. Ku je ku kwanta saboda kar ku makara da ke da Indo. Kun ji?
Shi ke nan, haka za a yi. Tafiya za ku yanzu ku bani. Da takaici, kun riga kun zama ƴan uwa, kun zama jinin jikina ni. Ba na jin daɗi, ba na jin daɗi, ba na jin daɗi.
Madu, Madu, ni kaina ba a sarai na za mu tafi ba, amma haƙuri za ka yi. Ka ji?
Dubarutu ɗaci nake ji a raina.
Yi haƙuri. Komai ɗacin ɗaci sai ka sa mai sukari.
A nan za ka kwanta?
Eh.
A haka za ka kwanta?
Eh.
Kai.
Kana ina kusa da nan.
Kai. Zan zauna da nan. Ba ka jin sauro zai dame ka a nan? Ka tashi.
Za mu bararrake ba bacci.
Zan zauna a nan. Zan yi kai. Kai, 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 kai. Kai!
A? Ka hana mu bacci fa.
Ya hankali lokacin ina da iska.
To.
Dubarudu.
A'a, ba kai tsaye ba bayani haka. Yanda na saba da ku gaba ɗaya, yanzu ku zo ku ce kuma za ku tafi ku bani. Ai gidan sai ringa min gizo ba zai yi, ina zuwa. Haba.
Kaga haƙuri za ka yi ba.
Haba, ina, ai ba zai yi ba, ai ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya zama ni kaɗai ba, gwara in bi ku can garin naku wallahi. Abin ku zan yi. Wallahi ku zan yi.
Wannan fa mai abun al'ajabi ne fa.
Ai ba zan iya ba wallahi. Ai ba zan iya. Duk abin da za a yi gwara a yi da ni.
To Madu, yau dai ga ka a garinmu kukan mota.
Wannan gaskiya ne. Ai ina shigowa garin ya burge ni.
Allah!
Allah, ai na fasa tafiya ma, da ni za a yi bikin ta ni a garin nan.
Ah, kai, ai ni ban taɓa ganin mutum mai kirkin ka ba.
Tunda nake ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni irin mata.
Ni ma haka.
Eh, wallahi burge ni gaba ɗaya.
Allah.
Allah fa ka burge ni.
Na gode.
Na gode sosai.
Na gode.
Allah sarki. Rayuwa ce.
Yawa.
Yawwa.
Ah. Madu. Kaga nan? Nan shine gidanmu.
Ah to, alhamdulillah.
Amma a tsaya, dakata. Ai ba shiga za ka yi ba.
Allah sarki, Allah sarki. Allah.
Ai ba anan za ka zauna ba. A can za ka zauna. Kaga wancan shagon? Shagon Alfani.
Ƙwarai.
Tare da shi za ka zauna.
Wancan.
Kana nufin yanzu ba a nan zan sauka ba kenan?
To ai nan ba gurin sauka. Daga ɗaki na ni da Indo sai ɗakin ta ni sai ɗakin iya maka.
Ni ba komai, ko a soro ni sai in zauna an kwanta. Ni ba na son ne nesa da kai gaskiya ne.
Haba Madu, wannan mutuncin da kai min, in ɗauke ka in kawo ka in wulaƙanta ka, ai ba zai yi ba.
Wannan gaskiya ne.
A ɗakin Alfa za ku zauna.
Dole. Yawwa, kaga shi ke na rama kura ne.
Eh.
Abin da ka yi mana na alheri dole sai ya saka ma da alheri.
Yawwa. Eh.
Nan za mu raƙwe ni da kai.
In ya so na riƙa zuwa kullum ina ɗauko ka.
To shikenan, na yadda zan zauna a can din.
Eh.
Amma idan na tashi neman ka ko ni buƙatar ka, ba sai ka zo ba, ni da kaina zan zo in same ka kawai.
Ko?
Eh,
To shi kenan.
Shi ne kurin.
yawwa.
Ni ma ɗakin na fa mai kyau ne.
Ah.
Katifa ta ta harawar wake ce. A kai haƙuri na gaya ma za ka sha bacci.
Anwar Dubarudu.
Shiga ɗakin to. Bari in duba. La Madu ne. Ni ma ban sani ba. Bari in ebo ruwa in watsa mai. Madu.
Na ta wala ma kira. Na ta magana shira. Sai na ji kamar an kawo an ciro ɗakin nan. Wai. To. To.
To ai ni bana nan.
Baka nan?
Wannan kuɗin nawa na ɗauka a cikin kwali na je na kaiwa mai gari. Ba kai da wuri ya ruɗe ba da ga kuɗi a cikin kwali. Ah, je.
Kana nufin ka shigo da kuɗin a hannunka kenan?
Ai bana da mana bana an gode ma Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum Wa alaikum salam ya aka.
Salamu alaikum.
Ya.
Ogadu Barudu.
Ni na Kana ta fara lahiya dai ko.
Lamadu.
Wannan fara'a da kake ba banza ba.
Ogadu Barudu. Mota na gani tankamemiya. Makil cike da kaya a kori kura. Eh. Ka dai kuɗin gaba ɗaya kaɗai bai kace ka sai kayan ɗaki da su.
Ba ya gaya maka sauran kuɗin suna nan sai lokacin da biki yakan kama tukunna zan kashe su.
Yaya?
Wallahi na ji daɗi.
Yaya, yaya, kana nufin duka kayan da nake gani a TV shi ka siyo?
Duk abin da ke buƙata na siyo. Zo mu je ki gani.
Ku tsaya. Shi kenan ni zuwan banza ne?
Allah can kina da gadon ubanmu ne? Allah.
Sauke. Shi kyauta.
Iya. Ni na ce a bani kiɗi. A zan waƙa kamar jan kiɗi. Sabuwar waƙa a Nazifi nake a bani kiɗi. Na ce a bani kiɗi. Ni ne na faɗi. Su kuma babu naɗi. Salamu alaikum ayi shiru zance na faɗi. Da an kiɗa an so gaskiya ta za na faɗi. Gaskiya dokin ƙarfe a riƙe akwai daɗi. Gaskiya kun san take da ko babu haɗi. Tuwo na akwai nama to mai zan da siɗi. Mai zan da siɗi. Tambayi ba ni kiɗi. Haɗi da haɗi. Gano ta da batun bingiwa dole ne a faɗi. Garin magarin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki Sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'anan sarkin mu akwai naira akwai taɗi. Na ce a gaida naɗi, shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi. Wata yarinya ta yi aurenta hakan na faɗi. Kuma sun dace da angonta sun dai da haɗi. Kafin sa'ati isa kai rigima ta nan ka baɗi. Ta ce ta gida a tana kwambo na rashin mafaɗi. Kwana na bakwai in mijin shi ma aure ya daɗi. A amarya sai tangaɗe shi mai haɗo da haɗi. Tsawa ita ce mahaɗi. Da ɗan makaɗi ya taka rawa ko ba shi kiɗe. Madandaniya ɗinya a nika a kera madiya. Ashe sanadi in ya raba so akwai raɗaɗiya. Zaren da ka ɗaure ya tsinke ka fara kaɗiya. Ku ba ni kiɗi na jiye tsauri gaban ku gaɗi. Zance iza na faɗi, na ce ku ba ni kiɗi. Waƙa kamar jan kiɗi. Tana ita yanga wai waccan sai mai kuɗi. Idan ka je ka kunta babu kuɗi iza ka faɗi. Tana ita yawo ba mafaɗi gaban ta gaɗi. Idan ta ga mai mota za ta ba shi haɗi. Sannan an rage mata hanya har tana gingaɗi. Burin sai mai kuɗi kullum tana taɗi. Wata ran za ta faɗi. Da ƙwambo na ga samari babu kuɗi. Suna yaudarar 'yan mata nan Kai a duhu gaban su gaɗi. Mutum ɗaya ne ko biyu, na rasa mai suke yin faɗi. Suna zaune babu tsoron Allah suna taɗi. Ku dai ku ji saƙon nan ku bari, ina yin gargaɗi. Gani ne na faɗi, ga zuma nan da maɗi. Zancen akwai faɗi.
Kowa ya yi auren soyayya shi zai taɗi. Auren soyayya shi ne mai riba, ina ta faɗi. Idan har babu soyayya aure akwai raɗaɗi. Ana wahala cikin auren nan za a faɗi. Da ki zaɓo ka zaɓo wanda kuka yi kyau da haɗi. Aure akwai daɗi sannan akwai buɗi. Zan so ku tausa kiɗi. Ba gaji ba.
Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, oh yeah. Ooh, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, oh yeah. Ooh, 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 yeah.
Dawo. Jama'a ne suka zo taya ka murnar ɗaukar kuɗinka.
Kuɗina?
Eh, kuɗinka. Ai, saboda abin da kai mana na mutunci da kyautatawa, na ware kaso 1 daga cikin kaso 10 na wannan kuɗin na ajiye maka a cikin kwali.
Ce, guminka ne.
Wai, yanzu daman can duk kuɗi na ne waɗannan nake wahalar da kaina a banza a wofi?
Ka ji guminka.
Kuɗinka ne. Yawwa, kuɗinka ne. In taya ka ko? A'a, in taya ka dai.
Kakkai ma ka duba dudu.
A'a, in taya ka. A'a, taya ka zai.
Ka san da kaga wannan duhun ja da baya.
Bismillah.
A gaskiya ba wai na ƙi zancen ka ba ne, amma dai Abubakar ɗana ba zai auri wannan abar ba.
Ku ba ta gyaɗa.
Ka gani ko?
Ya haƙuri. Ku ba ta gyaɗa, ku ba ta gyaɗa.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Kai, kai ba ɗan uwanta ba ne, ka cire mata batirin mana.
Batir kuma?
Ai haka ta zo.
A haka take?
Eh, haka ta zo ai.
Amma dai Alhaji, nema kake ka sake watsa min ƙasa a ido, kamar abin zai faru a baya kenan.
To amma saboda Allah ka kalli Abubakar. Ɗan birni ne, ya yi karatu kuma mai zurfi, ka ɗauke shi ka haɗa shi da wannan abar.
Izin shi nawa?
Me aka yi kenan?
Ai baka sani abar. Eh, ka ji wai abar. Ka san jarmiya kashe kuɗi ce wannan, ka je haɗa ta da jarmiya. Waje guda za ta ɗashi a canjawa za ta canza za ta yi.
Lokaci guda ne. Ni fa na ga ta na ce ina son ta. Saboda haka ni kawai a ƙyale ni.
Da Allah rufe mana baki. Manya suna magana kana sa musu baki.
A ke kuma ya haka? Ya haka?
Kana ganin banza ka ga idan ka har zai ga abin da mu ba mu gani ba ne ne?
A to kuma tun da yaro ya ce ga abin da yake so, kin baiwar Allah, sai kuma ki kawo tashin hankali.
Idan ban tura ki.
A'a, zauna.
Ina za ka?
A'a, ai mu gode Allah da ma ta nuna kai a gaban ka kai ka gani. Inda ma a ce tana da gurin da in ta taso ana zare ko igi ko wayar ko batirin, to da sauƙi. Wallahi Alhaji aka to can.
Baiwa Allah ne ma ki kawo mana matsala. An zo za a rufe magana kuma kina kawowa. Idan ban tura ki police station din First Village ba, Allah ya tsina.
Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri dan Allah dan Annabi, duk abin da kika ga ya faru Allah ya tabbatar da shi. Idan rabon ki ne ya shiga, Allah ya abu ne. Kin ji? Ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah, kin ji?
Taɓi. Ya ni wallahi in ban aura ba ko mutuwa zan yi.
Mutuwa.
Haba. Mutuwa. Ya sake riƙa faɗin irin wannan maganar. Idan kika mutu ya zan yi da kaina? Ina zan sa kaina? Haba.
Kukan soyayya ake ringa ɗani haka?
Bismillah, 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 bismillah.
Wane ne?
Hakika na samu labarin yadda kake kula da kanwarka. Wannan ta sanya sai na ji kuma na kwaɗaitu da ainihin in yadda in amince shi ɗana Abubakar ya aure ta. Saboda na amince.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, to wannan abu yayi daɗi. Wannan abu yayi daɗi wallahi tallahi. Sai mai addu'a. Makaranci Fatiha kafa 446.
4,000? Mai gari, 4,000 wa.
Bismillah.
Bai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da.
A riƙe kunne!
Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo wata rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne ni na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka. Eh.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Sannan mu dai.
Wai gudun me kake?
Malam Ladani ne kai ne?
Mai gari na buke fa. Ba gane ba ne? Haladu ne faɗan gidan su bulli.
Allah sarki ya gina taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mai na aljanna.
Yaro, nemi idan ka a nan, aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan, Amita bata. Bacci ne ike raba mu ne da shi. Lokacin da zan taho, haba, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci. Ta yaya zaka dinka min wannan wandan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani in saka.
Ina yana.
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Hotoro. Mataimakin mai ba da umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa
2017.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shege ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na zuwa gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwata ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi Hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Uwar gida nan.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a special saga, Muzuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Muzuba Mugani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banzan? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya auro ki wani ya aurowa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Karki daga maganar wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka, na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh, haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar, sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki biki sheki.
Handa ka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest.
I'm actually here because I want to marry Godiya.
Godiya, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ɗan arna masu fitsari a tsaye.
Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako.
Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu, ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa. Daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abin a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa.
Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya buƙatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so. Shikenan a sai ya.
Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa, Salisu Jami da shirin Mutum da Addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Dan Hajiya. Tsararren shiri mai ingancin gani, Mutum da Addininsa. Wanda ya ba da umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata, Husaini Ali Muhammad. Mutum da Addininsa.